الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء وسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatunmu na Mukhtasar Sahih al-Bukhari, wato at-Tajrid as-Sarih li ahadith al-Jami' as-Sahih na al-Imam az-Zubaydi. A yau insha Allah za mu yi darasi na 133, kuma za mu tashi Kitabul Khusuf, wato babin da ke bayani akan abin da ya shafi kisfewar rana. Al-kusuf shine at-taghayyur ila sawat, wato abu ya canja ya koma wani baki-baki, kyalli-kyallinsa ya tafi, sai a ce ya yi kusufi. Idan an ce in kasafati shams ko kasafati shamsu, ana nufin iswaddad wa zahaba shu'a'uha, wato ta ɗan yi baki-baki, haske-haskenta ya tafi. To sai a ce an yi kusufu shamsi, wato an kama rana. Za ga haskenta yadda ya kamata ya zama ba haka ba ne, sai ya canja wani launi ya shiga ciki wanda zai ɗan yi duhu, wanda ba za ta yi haskenta yadda aka saba ba. To wannan shi ake cewa kusufu shamsi, wanda bai cika yawan faruwa ba, amma kuma yakan faru ɗin. Kama wata ya fi faruwa fiye da kama wato ainihin rana. Babun as-salatu fi kusufi shamsi, wato hadisin da za mu karanta a gaba, Imam Bukhari ya toshi a ƙarƙashin babin as-salatu fi kusufi shams, wato hukuncin sallah abun da ya shafi kisfewar rana. Idan rana ta kisfe, me za a yi? Za a yi sallah ne. Wannan sallah malamai sun yi saɓani, wasu sun ce wajiba ce, kama Abu Hanifa, ruwa daga gare shi, amma mafi yawan malamai sun tafi sunna ce mu'akkada, wato sunna ce mai ƙarfi idan an kama rana a yi sallan kisfewar rana. Hadisi na farko, an Abi Bakrata radiyallahu anhu qala: kunna inda Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam فانكسفت الشمس، فقام النبي صلى الله عليه وسلم يجر رداءه حتى دخل المسجد، فدخلنا فصلى بنا ركعتين حتى انجلت الشمس، فقال صلى الله عليه وسلم: إن الشمس والقمر لا ينكسفان لموت أحد، فإذا رأيتموهما فصلوا ودعوا حتى يكشف ما بكم. وفي رواية عنه قال: ولكن الله تعالى يخوف بهما عباده. Wannan hadisin daga Abu Bakra radiyallahu anhu, Allah yarda da shi. Qala, ya ce kunna inda Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, mun kasance a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fankasafati shamsu, sai rana ta kisfe, wato aka kama ta sai ta ɗan yi duhu duhu, haskenta bai bayyana yadda ya saba ba. Faqama an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, sai manzala sama sai ya tashi, ya jurru rida'ahu, yana jan mayafinsa a ƙasa, hatta dakhala almasjida, har ya shiga masallaci yana sauri. Fa dakhalna, mu ma sai muka shiga. Kako idan kuna waje sai kuga manzala sama ya shiga masallaci da gaggawa, ai dole ku shiga. Ko wani daban ne ma daga cikin shugabanni, idan ya shiga za a shiga a ce to ko lafiya. Fa salla bina raka'ataini, manzala sama sai mana sallah raka'a guda biyu, hatta jalati shamsu, har ranan ta yaye ta koma inda take. Wato ya musu sallah raka'a biyu, ya jagorance su sallah raka'a biyu saboda kiswewar ranan. Sallan kuma kamar yadda za mu karanta hadisi na gaba, ruku'u biyu kamar yadda ake sujada guda biyu a kowace raka'a. Idan an yi sallan, idan an yi tsayuwan farko aka yi kira'a, a yi ruku'u, a sake kuma tashi a yi kira'a, a yi ruku'u, a ɗago, sannan a tafi sujjada. Kenan ruku'u biyu, sujjada biyu. Wannan sallah ita take da bambanci daga cikin wato salloli. Yace suka yi sallah har sai da ranan ta yayi, wato suna gama sallah ranan tana yayewa.
Faqala sallallahu alaihi wasallam, manzala sa suna ce inna shamsa wal qamara, haƙiƙa rana da wata, la yankasifani li mauti ahadi, ba sa yin kusufi, ba a kama su saboda mutuwan wani. Wai ba wai wani ne zai mutu ba shikenan sai a ce an kama rana ko an kama wata ba, kamar yadda ake a zamanin jahiliya, ba haka ba ne. Fa iza ra'aytumuhuma, wato kamar yadda aka canfa a zamanin jahiliya, idan an kama rana ko wata sai a ce kai, ai wani babban mutum ya mutu. To ba haka ba ne. Fa iza ra'aytumuhuma, idan kuka ga an kama rana ko an kama wata, fasallu, ku je ku yi sallah, ku yi nafila raka biyu, wada'u, ku yi addu'a, ku yi ta sallah, kuna ta addu'a bayan kun gama sallan, hatta yukshafa ma bikum, har a yaye muku abun da ya same ku, wato na kisfewar rana. Wa fi riwayatin anhu, a wata riwaya ta sa kala ya ce walakin Allah ta'ala yukhawwifu bihi ma ibadahu, wato sallan ba ta rana ba tana kisfewa ne saboda wato mutuwan wani ba, Allah ta'ala yana tsoritar da bayinsa ne da sababin wato kisfewar rana, wato saboda su tsorita su tina da lahira da tashin alkiyama, amma ba wai don wani babban mutum ya mutu ta nuna alama ba, ba haka ba. Wannan hadisin manzo Allah sassama da ya ga rana ta kisfe, ai ya zabura ne, shi yasa aka ce juru ridahu, wato yana jan mayafinsa, yana jan mayafinsa saboda gaggawa, kamar yadda ya zo a wata riwaya musta'jilan, saboda sauri, wato wata masifa ne ta auku, bari mu yi maza maza mu yi sallah mu yi addu'a Allah ya yi mana. So da haka sai gaggawa har yana jan mayafinsa. Amma duk da haka wasu malamin suka ce dalili ne cewa idan mutum yana jan tufafinsa a ƙasa ba da manufa ba, ba da nufin girman kai ba, to cewa ba haramun yake aikatawa ba, kuma ba a zarginsa. Kenan hadisan da suke maganan cewa kar ka ja tufafinka ko suka kawo narko akan jan tufafi, suna magana ne ga wanda ya don girman kai, kamar hadisin ma asfala min alka'baini fa huwa fi nar, hadisin duk abin da ya ƙasa da idon sawu sauran yana cikin wuta, da inna Allaha la yanzuru ila man jarra thawbahu khuyala, inna Allaha la yanzuru yawm alqiyamati ila man jarra thawbahu khuyala, Allah ba kallon rahama ranar alkiyama ga wanda yake jan tufafinsa saboda wato ainihin takama. Kaga kenan an ce don takama shine khuyala. Shi yasa sai na Abubakar radiyallahu anhu da manzon sun ya ce Allah baya rahama ko kallon rahama ga wanda yake jan tufafinsa saboda girman kai, sai na Abubakar ya ce ya Rasulullah, inna thawbi yastarsil illa an ata'ahadahu. Ya ce ya Rasulullah, tufafina yakan sake sai dai in dinga daga shi, ina tafiya ina daga, amma ina sakewa ina jan ƙasa. Sai manzon sun ya ce innaka lasta mimman yaf'aluhu khuyala, Abubakar baka daga cikin masu yin wannan abu don takama, me yi don takama ne aka hana, aka haramta masa, amma wanda ba don takama ba ba a haramta masa ba. To amma wannan shi ma yake banci maza ne banda mata, mata kuma ana so su dinga jan tufafinsu a ƙasa, su dinga jan hijabinsu a ƙasa, kamar yadda Ummu Salma lokacin da maza suna ce inna Allah la yanzuru ila man jarra thawbahu batara, Allah ba kallon rahama ga wanda yake jan tufafinsa saboda girman kai. Sai Ummu Salma ta ce ya Rasulullah, kaifa tasna'u nisa'u bi zuyulihinna, yaya mata da su yi da gezan hijabinsu don yana jan ƙasa? Manzo suna sai ce yurkhimnahu shibran, wato da su sake shi taƙi ɗaya yana jan ƙasa. Sai ta ce izan tankashifu aqdamuhunna, idan an yaka ai in ta dan daga kafan da ƙarfi dugadugan su zai bayyana. Sai manzo sun ya ce yurkhinahu zira'an wala yazidna alai, za su iya sake shi zira'i ɗaya ma yana jan ƙasa, amma kada su ƙara, kada su ƙara. To kaga su so ake rufe har ya dinga jan ƙasa ma. Kuma mata suka tambayi maza suka ce ya Rasulullahi, gezan hijabin mu yana jan ƙasa yana kwasan najasa, to ya za mu yi auren sallah? Sai ce yudahhiruhu ma badahu, abin da ke bayan sai yana tsarkake shi, in ya taba najasa nan in ya je ya sake jan wata ƙasan ta goge wannan najasa din, matuƙar najasar bushashiya ce ba danya ba ce. To amma mutum wanda yake namiji to shi ba a son ya ja tufafinsa, son samu ya zama rabin ƙwabri, amma dai ko da sa shi sama da idon sawu bai kai rabin ƙwabri ba, ya ɗabbaka sunna. Manzo sun yana yin duka guda biyu, Yana sawa rabin maƙyangema, kamar yadda ya zo a hadisi, izarul mu'mini nisfu sahi, wato kurjallen mumini zaninsa kenan ya zama rabin maƙyangema, shine tufafinsa. Manzo Allah sama yakan sa rabin maƙyangema, sannan yakan sa sama da idon sawu kuma, kamar yadda ya zo a hadisi, ma asfala min al-kabaini fa huwa finnar, dukkan abun da ya wuce idon sawu sauran na wuta. To kaga ya nuna in sama da idon sawu ne babu matsala, ya halatta a yi. Manzala sama kuma yana yin hakan din, kamar ne yake cewa la yusbilu al-qamisa wal izara bal fawqa ka'abaini huma ikhtisara wa rubbama kana li nisfi as-saqi tawadu'an li rabbih al-khallaq. Manzala ba jan tufafinsa a ƙasa, don yawanci masu takama ne suke irin wannan. Kuma yakan sa saman idon sawu ne, wani lokacin ma rabin makyangema. Shi yasa aka ce rabin ƙwabri mustahabi ne, saman idon sawu kuma ya halatta, ja'izi ne. Amma in ka wuce idon sawu, ko dai zama makaruhi ko kuma ya zama haramun idan kana yi domin nuna isa da takama. To a nan manzo sama ya ja tufafinsa ɗin nan ba da manufa ba ne, musamman ma yana sauri ne, yana gaggawa. Saboda gaggawan da yake yi ne sai yake jan tufafinsa a ƙasa, wataƙila ma bai san cewa yana jan tufafin wato ainihin a ƙasa ba. A riwayar Muslim daga hadisin Asma ta ce kusifati shamsu ala ahdi nabi sallallahu alaihi wasallam fa fazi'a bi dir'in hatta adraka bi rida'i. An kisfe rana a zamanin manzala sallallahu alaihi, da ya zo ya zabura sai kawai ya ɗauki sulkensa ya sa maimakon ya ɗauki mayafinsa. Maimakon mayafi sai ya manta ko kuma bai lura ba, sai ya ɗauki sulkensa, wato rigan yaƙinsa, sai ya sa. To kaga wannan gaggawa ne ta sa manzala sallallahu ya haka, saboda damuwa da kisfewar ranar nan kada ya zama masifa akan al'ummarsa. Sai ya ɗauki ma wato ainihin abin nan sulke ya sa, sai daga baya gane sulke ne, sai sake ɗaukar mayafinsa sai ya fa, sai yana tafiya mayafin yana jan ƙasa. Manzala sama ya ce rana da wata ba sa wato kiswewa saboda mutuwan wani ko kuma rayuwan wani, kamar yadda za mu zo a wani hadisi. Sai dai yana faruwa ne saboda Allah ta'ala ya nuna ayoyinsa. Aya ce, idan an ce aya shine alama, alama ce, wato alama ce da take nuna kaɗaitakan Ubangiji ta'ala da ikonsa akan komai, da cewa Allah ta'ala abun tsoro ne, zai iya halakar da al'umma a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci idan suka saba masa. To sai ya ce idan kuka ga wannan ku yi sallah, ku yi addu'a, ku yi sallah, ku yi addu'a. Wannan dalili ne cewa fasallu wada'u, cewa an gama sallah idan ranan bata yaye ba to za a ci gaba da addu'a ne a masallacin, ai ta addu'a har Allah ta'ala ya yaye abun, har Allah ta'ala ya yaye. Saboda manzala sa sama yayi ta yi har aka yaye wannan abun, rana ta dawo wato ainihin yadda yake take. To idan ko ba a gama ba, shi yasa ya ce wada'u, zai iya ku gama sallan kusufin rana kuma ranan tana nan a yanda take, ko ta ɗan ragu amma abun bai fita gaba ɗaya ba, to sai ku ci gaba da addu'a, kuna ta roƙon Allah har Allah ta'ala ya yaye muku wannan abu. Kuma irin wannan abubuwan abun mamaki ne, idan suka faru sai kaga kuma ana addu'an sai kaga abun ya yaye, da kisfewan rana da kisfewan wata, sai kaga Allah ya yaye abun. Kamar yadda idan babu ruwan sama aka fita roƙon ruwa, kuma galibi sai kaga in an je sallan idi an da sai kaga kuma Allah ta'ala yana kawo ruwan, idan an kaskantar da kai ga Ubangiji subhanahu wa ta'ala. To sannan da yayi sallan ne, wato da ya gama, kuma aka ce hattan jalati shamsu, yana sallah raka'a biyu sai rana ta yaye, sai ta dawo da haskenta. To sai kuma aka ce faqala, sannan ya ce inna shamsa wal qamara. Wannan wato huduba ne ke fa ba kamar yadda ya zo a ta ruwayan. Sai fara huduba ya cewa rana da wata ba sa kiswewa don mutuwan wani. To wannan shi ke nuna a sai ko da ranan ta yaye ta dawo yadda take bayan an yi wannan sallan, to bai zai hana a yi huduba ba. Ita kuma huduba ba ta da alakan yayewan abu, amma ana gama sallah abun ya yaye, shikenan ba wata addu'a kuma da ta rage, Allah ya riga ya karɓi addu'an da aka yi na sallah. Amma in bai yaye ba za a ci gaba da yin addu'a. To amma ita huɗuba kuma ko ya yaye din za a yi, don manzo sun san da abun ya yaye, yana gama sallah abun ya yaye, sannan kuma ya ci gaba da huɗuba, saboda wa'azi ne ita da kuma gargaɗin Wato ainihin al'umma cewa su daina saba Ubangiji ta'ala, sannan kuma wannan su ɗauke shi wata aya ne da za ta sa su koma zuwa ga Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Wani hadisin, falam yazal yusalli hatta jalad, bai gushe ba yana sallah har abun ya yaye. Falamman jalat, yayin da ainihin ranan ta yaye, sai ce inna nasa yaz'umuna anna ash-shamsa wal qamara la yankhasifani illa li mauti azimi min al-uzama wa laysa kadhalik. Hadisin Imam Ahmad. Manzo sun ce mutane suna riya cewa wai rana da wata ba sa kusufi, ba a kama su har sai mutuwan wani babba daga cikin manya-manyan mutane. Manzo sun ce wa laysa kadhalik, lamarin ba haka ba ne. Aya ce kawai, wa'azi ne Allah yake wa mutane, ba mutuwan wani wani kar ma ya dace da mutuwan wani a ce saboda mutuwan wani ne. A'a, Allah ta'ala ga dama ne ya aiko da wa'azinsa zuwa ga al'umma. To wannan hadisi yana nuna bata abin da ake a kansa a zamanin jahiliya, wanda an kama rana ko wata sai a ce kai, to wani babban mutum ya mutu. Ko da ma ba wani babba da ya mutu a inda suke, ce to a duniyan na akwai wani babban mutum da ya mutu, shi yasa aka kama rana ko kuma aka kama wata. Sannan kuma hadisin yana nuna manzala sa yana tsananin tausayawa al'ummarsa, kada wani bala'i ya faru da su, shi yasa ya zabura zai ɗau mayafinsa ma sai manta ya ɗau sulkensa, kuma ya ɗau mayafin yana jansa a ƙasa, saboda kada ya zama tashin alkiyama ne, kar ya zama tashi alkiyama. Kuma yana nuna tsananin yadda manzo sun yake tsoron Allah. Kaga mun karanta cewa in hadiri ya ɗauro, iska ta fara, yakan shiga ya fita, ya shiga ya fita, yana tsoron kar ta zama irin iskan Adawa wanda ta halakar da mutanen Adawa, mutanen Annabi Hudu. To kada kuma ko halakan wannan al'ummar ne ya zo, har sai ya ga an yi ruwa tukun an kwashe lafiya sannan ya nitsu. To haka in ya ga wata ma ta yi kusufi, ya shiga ya fita, ya shiga ya fita, saboda tsoracewa al'ummarsa. So a nan ba za ka ce manzo Allah sama matsoraci ba ne. A manzo Allah jarumi ne, ba matsoraci ba ne. Jarumi ne ba matsoraci, yana tsoracewa al'ummarsa ne kada abun ya faru da su. Ba wai shi akan kansa ba ne yake tsoro, saboda tausaya al'ummarsa da yake yi. Amma in jarunta ne, ai ba wanda ya kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo sama, kamar yadda muka sha faɗa, an ji wani diri a bayan garin Madina, su jarumai matsoratan suka kama, sannan ya juya, wato ya juya ya gama sallan, wa qadin jalati shamsu, alhalin rana ta yaye. Kafin ya gama kawai rana ta yaye. Manzo Allah sallallahu alaihi mujabu dawa ne, ana amsa masa addu'a. Idan fari ake, yana fara sallan roƙo ruwa, shikenan kan a gama ma ruwa ya sako, sai a dawo a jike ake dawa. Idan ɗaga hannu yana ne khutuba, fa hamidallaha, ya yabi Ubangiji ta'ala, wa asna alaihi, kuma ya yabe shi dai. Thumma qala, sannan ya ce inna shamsa wal qamara ayatani min ayatillah. Da rana da wata ayoyi ne guda biyu daga cikin ayoyin Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Ayoyi ne guda biyu daga cikin ayoyin Ubangiji. La yankhasifani li mauti ahadin, ba sa kisfewa da rana da watan don mutuwan wani, wala li hayatihi, ko kuma don rayuwansa. Fa iza ra'aytum zalika, idan kuka ga irin wannan, an kama rana ko an kama wata, fad'u Allah, ku yi addu'a, ku roƙi Allah ta'ala ya yaye muku, wa kabbiru, ku dinga kabbara, kuna Allahu akbar, Allahu akbar, wa sallu, ku yi sallah, ku je ku yi sallan abin nan, sallan kisfewar rana din. Wa tasaddaqu, kuma ku dinga yin sadaka, ku dinga yin sadaka. Allah ta'ala ya yaye muku wannan abu, don fatan Allah ya yaye muku. Thumma qala, sannan ya ce ya ummata Muhammadin, ya al'umma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wallahi ma min ahadin aghyaru min Allah, ba wanda yafi Allah ta'ala kishi an yazniya abduhu, a ce bawansa ya zina, aw tazniya amatu, ko baiwansa ta zina. Wato Allah baya son bawansa ya yi zina ko baiwarsa ta yi zina, kamar yadda mutum yake ki fiye da yadda mutum yake kishin matarsa ta yi zina, ko fiye da yadda mace take kishin mijinta ya zina. Allah baya son wannan saboda munin wannan abu. Wallahi ya ce na rantse da Allah, law ta'lamuna ma a'lamu, da kun san abun da na sani, la dhahiktum qalila, da za ku yi dariya dan kaɗan ne, wala bakaitun kasira, ku yi kuka mai yawa. Da kun san abun da na sani na azaban da aka tanada wa masu sabon Allah, da dariyan ku zai zama ɗan kaɗan, ko rikicin da yake tashin alkiyama. Wannan dogon hadisin Yana farko yana nuna mana yadda ake yin sallan kusufi. Ita ta saba wa sauran salloli, khusuful qamar, khusuful shamsi. Ita ana ruku'u biyu ne maimakon ruku'i ɗaya, sannan kuma ana tsawaita kira'a. Ya zo a ruwan Abdullahi bin Abbas ya ce faqara'a nahwan min suratul baqara, ya karanta karatun da tsawonsa ya kai suratul baqara a raka'a ta farko. A riwayan Urwa a raka'a ta biyu kamar suratul abun nan, suratu Ali Imran. Yasa su malamin suka ce to za a karanta raka'a ta farko, za a karanta suratul baqara tsayuwan farko. Idan an yi ruku'un kuma za a daɗe a ruku'un kamar an karanta suratul baqara, wato kusa da karanta suratul baqara tsawaita da za a yi. Sannan sai a dago kuma sai a karanta suratu Ali Imran, sai a sake yin ruku'u a daɗe kusan yadda za a daɗe kamar lokacin da ake karanta suratu Ali Imran. Sai a yi sujjada biyu, nan ma a daɗe a cikin sujjadan. Sai a ɗago kuma sai a karanta a tsayuwan farko a karanta suratul nisa'i, a tsayi ruku'u a daɗe kamar yadda za a karanta suratul nisa'i. Sai a sake tsayuwa na biyu, an ɗago daga ruku'u a karanta kamar yadda aka karanta suratul ma'ida, a karanta suratu al-ma'ida. Saboda haka sai ya zamana a sake wani ruku'u kuwa mai tsawo. To wannan shi nuna maka sallan kusufu shamsi sallah ce doguwa da tsayuwanta da ruku'unta. Kafin a gama za ta ɗauki awowi, kama irin yanzu kan ma mutane da yawa ba za su iya ba, ba za su iya ba, saboda ciye-ciye ya yawa, ba a motsa jiki. A ce ka tsaya za har a karanta suratul baqara, a yi ruku'u dogo kusa da kamar a karanta suratul baqara, ai wani daga nan zai dungura ma kawai. A sake dagowa kamar suratu Ali Imran, a haka ba a raka'a huɗu, raka'a biyu, ruku'u huɗu, tsayuwa huɗu, ruku'u biyu. To kaga a irin yanzu da mutane ba sa motsa jikinsu, galibin su ba su iya. Amma mutane da duk tafiye-tafiyen nan da kafa ake yin su, tafiye-tafiye, a je nan a hau wannan bishiyan, a hau wannan dutsen, a sauka nan, kullum cikin motsa jikinsu suke yi. Ga fita yaƙi da za a je a yi yaƙi, a yi wata ma ana nan ana tsaro, ana riƙe da makami, a yi nan a yi nan, wani yaƙin sai an yi wata ba a gama shi ba. To kaga duk suna da irin wannan training ɗin, suna da ainihin wato motsa jiki, suna motsa jiki wanda zai ƙarfafa gabansu. To amma yanzu ma bara a rasa wanda za su iya yi ba ko wanda suke da ƙarfi za su iya yi. To manzo su ma haka yi wannan sallah. To da aka ce ya karanta nahwan min suratul baqara, kamar suratul baqara, to sai malikiya suka ce to a sirrance za a karanta sallan kusufi a sirrance. Wasu malayan kuwa suka ce a bayyane ne, domin za mu karanta a hadisi na ƙarshe na wannan babin manzo sama ya bayyana ƙira'a ɗin, ya bayyana. Saboda haka tunda ya bayyana jahar nabi sallallahu bil qira'a, ya bayyana qira'a. To kaga tunda ya bayyana ai a bayyane ake yi kenan. Kuma mun faɗa ƙa'ida, duk sallan da ake mata khutuba to ko da rana ne a bayyane ake kira'a. Kamar sallan roƙo ruwa tunda tana da khutuba a bayyane ake kira, sallan juma'a a bayyane, sallan idi, karamar sallah da babban sallah duka a bayyane ake kira. To wannan ma tunda tana da khutuba za a yi a bayyane ne. To wannan ka'idan kuma har malikiyan suna da ita, amma sai suka ce ai ba khutuba yayi ba, yayi wa'azi ne, don ya cewa inna shamsa wal qamara ayatani min ayatir Rahman. Suka ce wa'azi yayi ba khutuba ba ne. To amma kuma ga riwayan Aisha ta ce fa khadaban nasa, sai wa mutane khutuba, kaga huduban ne kenan. To sai suka ce to me yasa Abdullahi bin Abbas ya ce nahwan min suratul baqara, ya karanta kamar suratul baqara, bai ce suratul baqara ba, kuma bai faɗi ayoyin da aka karanta ba, kuma mahaddacin Qur'ani ne. Suka ce ai don asirrance aka yi ne, shi tsawon abun ne ya duba ya faɗa. To amma tunda dai an samu hadisin da ya bayyana cewa an bayyana kira'a, ai kaga wannan ihtimalin ya faɗi kenan, tunda wancan fahimta ne ba a zahiri yake, wannan kuma a zahiri ne. Saboda haka Abdullahi bin Abbas cewa ai kamar suratul baqara, kila ba suratul baqara aka karanta ba, wasu ayoyi ne wanda tsawon su ya kai suratul baqara, surori, shi yasa ya ce kamar suratul baqara. Akwai wani suratul baqara ne ya faɗi hakan din. To saboda haka haka ake yin wannan sallan, ana tsawaita ainihin wato qira'anta. To sai manzo sun ya ce fad'u Allah wa kabbiru, ku roƙi Allah ta'ala ku yi kabbara. A wata ruwayan fazkurullah, ku ambaci Allah. A sai kenan banda sallan akwai addu'a, akwai kabbarori, akwai zikiri.
Za a yi tayi, a yi tayi har Allah ya yi wannan masifa ne, wato ranan ta dawo kamar yadda wato ainihin take a da, kamar yadda take a da. Kenan idan an gama sallah in bai yaye ba to aiki bai kare ba, za a ci gaba da zikiri, a ci gaba da kabbara, ana ta addu'a Allah ya yi abun har Allah ta'ala ya yaye shi. Sannan kuma ya ce wa tasaddaqu, ku yi sadaka. Wannan kuma shi kenan mana ana yin sadaka idan an kama rana, sannan sadaka kuma maganin bala'i ne. Sadaka tana maganin masifa. Shi yasa masifan kuma ta duniya da ta lahira gaba ɗaya sadaka tana maganinta. Domin a nan duniya ka ga an kama wata an ce ayi sadaka, ayi sadaka. Idan baka da lafiya aka ce ka yi sadaka don fata Allah ya warkar da kai. In wani naka bai da lafiya ka yi sadaka don fatan Allah ya warkar da kai. Kamar yadda ya zo a wani hadisi a cikin Marasil Abi Dawud ya ce hassinu amwalakum bizaka wa dawu mardakum bis sadaqa wastaqbalu amwajal bala'i bid du'a wat tadarru. Duk da cewa isnadin sa da'ifi ne, hadisi ne mursal, ma ma'anan sa mai kyau ne. Ku katangance, ku kare dukiyoyinku da fidda zakka. A sai fidda zakka yana tsarkake dukiyan, ya kare ta daga masifu. Sannan kuma ya ce ku yi wa marasa lafiyan ku magani da yin sadaka. Idan cuta ta gagara sai ai ta sadaka kawai, Allah ya yi abun, Allah ya yaye wannan rashin lafiyan, shi ma magani ne, sadaka fi sabilillahi. Sannan ya ce ku fiskanci toroko na masifu da yin addu'a da kankan da kai, ku koma zuwa ga Allah ta'ala kuna kankan da kanku idan wato ainihin wata masifa ta same ku. Duka wani abubuwa ko an jarraba. Zakka tsarkake dukiya ne, tana haɓaka dukiya kuma ta tsarkake ta. Yin sadaka yana maganin masifa, yana maganin cututtuka, yana maganin rashin lafiya. Addu'a da kankan da kai, duk bala'in da ya faru ana koma zuwa ga Allah ne subhanahu wataala, a kaskantar da kai. Da zaran masifa ta samu mutane to dama ba abin da ake sai addu'a, sallah, addu'a, sallah, addu'a. To idan ka bar wannan to ka bata wa kanka lokaci ne. Sanda corona ta sauka sai Allah tona mutane asiri, duk a sai ba su san muhimmancin addu'a ba. Sai aka dinga wasu dabaru dabaru, aka kauracewa masallatai, aka ce kar a daina zuwa, duk aka kukkulle masallatai inda za a je a yi sallah a yi addu'a, sai aka ce a kukkulle shi. To wannan duk ɗimuwa ne, jarrabawa ce. Sai bala'i ya same ka ga abun da ya kamata kai, sai ka ɗimauce kawai ka je kana yin wasu abubuwan wanda ba su ba ne. Allah ya sauke. To a lahira ma haka, manzo sama da ya faɗi tashin hankalin da ke cikin wato alƙiyama, ya ce ma minkum min ahadin illa sayukallimuhu rabbuhu laysa bainahu wa bainahu tarjuman fayanzura aymana minhu fala yara illa ma qaddama wa yanzura ashama minhu fala yara illa ma qaddama wa yanzura bayna yadayhi fala yara illa nara tilqa wajhihi. Sai ya ce fattaqun nara walau bi shiqqi tamra. Kowa Allah zai masa magana kai tsaye ranar kiyama, lokacin damansa ayyukansa, hagunsa ayyukansa, munana da kyawa, gabansa wutar jahannama ne za a masa interview. Sai wanzu Allah ya ce ku kare kanku daga shiga wutar jahannama da yin sadaka ko da da tsagin dibino ne. A sai yin sadaka yana hana mutane shiga wuta. Kuma haka manzo sama ya gaya wa mata, ya ce ya ma'sharan nisa'i tasaddaqna fa inni ra'aytu akthara kunna fin nar. Ya ku mata ku dinga yin sadaka, na ga mafi yawancin ku yan wuta ne. Da ya Isra'i da Miraji aka nuna masa wutar jahannama sai ya ga mafi yawan yan wuta mata ne. Yace to ku yi sadaka, ku dinga sadaka. Wannan shekin a sai sadakan zai hana su shiga wuta. Idan suna sadaka ba za su shiga wuta ba. Kaga sadaka yana kaɗe bala'i na duniya, yana kaɗe bala'i na lahira. Saboda haka sai a dinga sadaka fi sabilillahi domin Allah ya kare ka a nan duniya da kuma lahira gaba ɗaya. To manzal suma ya ce Allah yana kishin bawansa yayi zina ko baiwarsa, wato mutane su dinga yin zina maza da mata, Allah baya so, kuma ya fi kowa rashin son wannan abu fiye da duk wani wanda yake kishin wannan abu. Wannan me yake nuna maka? Yana nuna maka haɗarin zina da cewa ƙazanta ne, abu ne na ƙazanta, Allah baya son sa, kuma abu ne da yake lalata mutum a nan duniya. Farko ya zubar maka da mutunci, ya kaskantar da kai a cikin jama'a, ka zama walakantacce saboda zinar da kake yi, wannan kazantar da kake, wanda bai san ma kana yi ba, baka da kima da daraja a wurinsa. Allah sai ya nuna masa a fiskanka, da ya ga fiskanka sai ya ga mutumin banza kawai, ya ga fasiki ba mutumin kirki ba. Sai ka samu walakanci a duniya, ga talauci da yake gadarwa ko rashin jin daɗin dukiyan in ma kana da ita, sannan ga cututtuka kala-kala, sannan ga rashin kwanciyar hankali.
A tsorace kake, baka da wani nutsuwa, ka san cewa kai mutumin banza ne, fasiki ne, baka da nutsuwa a rayuwanka. To duk wayannan masifun Ubangiji ta'ala ya ce kada mu, ya ce wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Kar ku kusanci zina, ko kusantan sa kar kai, alfasha ne, mummunan aiki ne, alfasha ne kuma mummunar hanya ne, duk wanda ya ɗauko ta bai zai kai labari ba. Zina tana sa mutum ya mutu da wuri, yanzu yanzu nan zaka tafi lahira. Tana sa mutum ya talauce, ya zama talaka. Tana sa ya zama banza, bai da kima a cikin al'umma. Saboda haka duk wanda ya zaɓi wannan fasikancin to ya sani cewa yana zaɓawa kansa azabar Allah ne ranar alkiyama, ko yana fusatar da Ubangiji ta'ala. Allah ta'ala baya son wannan. Sannan sai manzo ya ce wallahi law ta'lamuna ma a'lamu la dhahiktum qalilan wa la bakaytum kathira. Yace wallahi da kun san abun da na sani, wallahi da dariyanku ta yi kaɗan a duniya, kukanku ne zai yi yawa, kuka. To amma mutane ba sa abun nan, ba sa tina lahiransu, ba sa tina halin da suke ciki na zunubai da sabawa Allah subhanahu wataala. Shi yasa ka ga mutum dariyarsa ta fi yawa akan kuka. Kafin mutum ya yi kuka ɗaya sai ya yi dariya 100, sai ya yi dariya 100 kafin ya yi kuka guda ɗaya. Manzon sama da ya gaya wa sahabbansa irin wannan ya ce wallahi da kun san abin da na sani, da kukanku zai yi yawa, dariyanku za ta yi kaɗan. Kowa sai rufe kansa da mayafinsa, sai aka dinga jin gurnani na kuka kawai. Kowa sai aka dinga jin gurnani kawai, yana kuka, yana ta kuka, saboda wannan magana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Saboda haka akwai tashin hankali, akwai mutuwa, akwai mala'iku su zo ɗaukar ran mutum, ya gansu kiri-kiri, ya san za su ɗauki ransa ne. A zo kuma a zare ran, a kai ka makabarta, kabarin ka je a bunne ka. Akwai tambayoyi a kabarin, akwai azaba a kabari ko ni'ima, akwai hisabi, akwai siradi, akwai mizani auna ayyukan bayi, akwai wuta. Duk wayannan rikicin da sauransu, idan ka tina su sai hankalinka ya tashi, hankalinka zai tashi, za ga duniyan ba komai ba ne. To kukanka zai zama kaɗan, abin nan kukanka zai zama mai yawa, dariyanka ta zama kaɗan. Amma duk wanda yake dariya da yawa, to ai wannan kaman ya manta da lahiransa ne. Shi yasa manzon sama shi ba dariya ma sai dai murmushi. Kana dhahikuhu tabassuman, wato dariyansa murmushi ne kawai, mai murmushi shikenan, haƙoransa za su iya bayyana, amma baya dariya ya dinga ƙeƙƙetawa haka. Kuma yawaita dariya yana kashe zuciya. La tukthiru dhahika fa inna dhahika yumitu alqulub. Kar ku yawaita dariya, dariya yana kashe zuciya. Saboda haka murmushi dai, amma lokaci ba lokaci zaka iya dariyan ba hana ka, amma kar ya zama koyaushe kana cikin dariya. Amma kuka kuma kala biyu ne, akwai kuka na tsoron Allah, wannan shi ake buƙata, buka'u takhashshu'in, tsoron Allah ne ya saka kukan da koma zuwa ga Allah ta'ala, wannan shine kuka abun yabo. Amma kuka na hayaniya, Allah baya son wannan. Kuka na munafurci shi fi kowanne muni, wanda za a ga mutum zai dinga yin sa ba gaira ba dalili, ko don a ce shi mai tsoron Allah ne ko wani abu. So wannan kuma ya zo a hadisi, idza tamma fujurul mar'i malaka ainihi wa baka bihi ma mata sha. Idan fajircin mutum ya cika, ya zama cikakken fajiri, zai iya mallakan idonsa ya yi kuka da su duk lokacin da ya ga dama. Da zaran an nemi kukan, kukan zai iya zuwa, saboda fajiri ne. Amma in mumini ne kuma kukansa sai ta ƙure, sai ta kama tukunna. Kuma idan zai kukan, zai kuka ne na tsoron Allah, ko tausaya wani bawan Allah, ko tina lahiransa. Kaga wannan kuka ne wanda za a yabe shi. To ya kamata a ce kuka ake na tsoron Allah, ba kuka na munafurci ba. Sannan hadisi na gaba, an Abdullahi bin Amri radiyallahu anhu ma qala lamma kasafat ash-shamsu ala ahdi Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam nudiya an as-salatu jami'atun. Wannan hadisin ba mu karato shi wani babu, ya ce babun addu'a bis salati jami'atun fil kusuf. Kira cewa as-salatu jami'atun a lokacin da aka kisfe rana. An Abdullahi bin Amri bin al-As, daga Abdullahi dan Amri dan As radiyallahu anhu ma, Allah ya dada su. Qala, ya ce lamma kasafati shamsu, yayin da rana ta yi kusufi, ala ahdi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka kama rana, nudiya sai aka yi shaida an as-salatu jami'a, aka dinga cewa as-salatu jami'atun. To sallah fa tana tattaro jama'a kenan, jama'a a zo a yi sallah, a zo a haɗu a yi sallah.
Wannan hadisin na Abdullahi bin Amr bin As. Abdullahi bin Amr bin As yana cikin abadila, wato sahabbai yara, Abdullahi yara wanda suka yi ilimi sosai daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abdullahi bin Abbas, Abdullahi bin Umar, Abdullahi bin Zubair, Abdullahi bin Amr bin As. Yara ne kuma suka yi ilimi, suka bunƙasa wajen ilimi, suka zama wato ainihin malamai bayan rasuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Suka zama daga cikin mafi yawan wanda suke ruwaito hadisi. To da aka kama ranan a zamanin manzo sama nudiya, ma'anan nudiya ai manzo Allah ba'atha munadiyan yunadi linnas, ya aika wani mai shele je shela a cikin mutane, ya dinga cewa as-salatu jami'atun, haka ya zo a wannan riwaya, as-salatu jami'atun. A wata riwayan kuma as-salata jami'atan, haka zai dinga faɗa, as-salata jami'atan. Kenan zahiri kamar as-salata jami'atan yake faɗa, amma wannan kuma hikaya yayi ko ya ruwaito abun kalmomin ne kawai sai ce as-salatu jami'atun, wannan kuma ya ce as-salatu jami'atan yayi hikaya ne. Idan an ce as-salatu jami'atun yana babin mubtada wal khabar, as-salatu mubtada, jami'atun kuma khabar, kaga an masa rafa. Amma an ce as-salata jami'atan, to wannan yana babul ighra'i kenan. As-salata ighra'i ne, wato as-salata ma'anarsa ihdaru as-salata, ku halarto sallah. Kamar ka ce as-salata as-salata ko Allah Allah. In ka ce Allah Allah ma'anarsa ittaqillaha ittaqillah, ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah. Wannan ana ce masa al-ighra, wato cune, a maka baka wani umarni direct, sai a cire kalmomin umarni sai a gaya maka abu. Kana cikin tafiya a daji sai a ce maka al-asad al-asada, zaki zaki. Kaga yanzu idan kana son misali ka gaya ka faɗakar da mutum wani haɗari na gabansa, yana tafiya mota za ta buge shi, za ka tsaya kana cewa malam akwai mota a gabanka. To kafin ka gama malam akwai ɗin ƙila ta buge, sai ka ce mota, shikenan sai zabura kawai sai ya abun nan rami. Kaga ya san a gabansa kake, amma ka tafi a hankali domin akwai rami a gabanka, haba kafin ka iso ramin ƙila ya faɗa kawai. To wannan shi ake cewa ighra'i kenan, rami kawai. To shi ya ce as-salata, ku taho sallah, ai ihdaru salata. Da aka ce jami'atan kuma hal ne, ai ihdaru salata halata kauniha jami'atan. Ku zo fa sallah, sallah tana tara mutane, ana kiran mutane a zo ai sallah, sallah tana tara mutane. Ku zo sallah halin kasancewanta mai tara mutane, shikenan sai jama'a su dinga zuwa. Wannan shi yake nuna mana ba a kiran sallah a abun nan, a salatul khusuf. Don da ana kiran sallah inda aka saba sallan farilla, ai bara a ce as-salata jami'atan ma, da sai a kira me, sai a kira sallah. Shi yasa Ibnu Daqiq al-Eid ya ce wattafaqa al-ulama, ittafaqa al-ulama ala annahu la yu'adhdhanu laha wa la yuqam. Dukkan malamai sun ijma'i ba a kiran sallah a sallan kiswar rana kuma ba a iqama. Kawai da an zo kawai kabbara za a yi a fara sallan, kamar sallan idi haka ne, sallan roƙon ruwa haka ne, haka nan kuma sallan wato kisfewar rana ko kisfewar wata, dukkanin su ba a iqama ba a kiran sallah, saboda ya tabbata an ce as-salata jami'atan, wato ana kiran mutane su zo su haɗu ne kawai a zo a yi sallah. Sabanin sallolin farilla da juma'a dukkanin su ana musu kiran sallah. Za mu tsaya nan, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.